Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. Yau ma mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce. Wato babi na 10. A karatu na baya mun tsaya inda Nusi ta sunkuyar da kai game da ajiyar zuciya, sa'annan kuma a lokaci na farko tun bayan haɗuwarsu da Ahmad fuskarta ta ɗan nuna alamun tausayi wanda bai wuce sama da daƙiƙa ɗaya ba ya ɓace. Sannan ta ce, to kuma dai me ka gane cewa yanzu tun da ka riga ka shigo nan ka shigo kenan. Kasancewa ni ma ka ganni a nan shekara ta 3 kenan ina ƙoƙarin cin wannan jarabawa na fita daga wannan waje, amma abin ya ci tura. Ana muka tsaya a yanzu ko za mu ɗora. Kamar yadda a kullum nake gaya muku, idan kuka bibiyi asalin littafin za ku ga cewa wannan karatu na 10 ya daidaitu da babi na 15. To amma a kullum saboda haɗe muku su da muke, ya zo muku a karatu na 10, kuma sunan wannan babi Sanyin Babban Sihiri. Mai rubutun ya fara da cewa a can wannan daji kuwa duwatsu ne iyakacin hangen ɗan adam, inda daga cikinsu mutane sanye da kayan yaƙi suke ta ƙara ɓullowa suna nufo wajen da su Zahra suke tsaye cirko-cirko tun bayan jin wannan murya. Kafin ka ce meye wannan, mutane da dama sun kewaye su ta kowane ɓari. Ana cikin haka wasu manya-manyan mutane waɗanda su kaɗai ne fuskarsu ba ta nannaɗe da rawani suka fito fili daga bayan wajen wannan duwatsu. Suna fitowa kai tsaye suka fara kusantar inda su Hassanu suke tsaye. Dukkaninsu manya-manyan halittu ne ta yadda in baka kula ba sosai sai ka ce samudawa ne. Na tsakiyar tasu ya ɗan ɗara ragowar tsayi, yana sanye kuma da jan rawani wanda kamar rawanin sauran mutanen da ke kewaye da wajen bai rufe masa fuska ba. Yana ɗauke da wani ƙatoton gatari, idan kuma ka duba za ka ga cewa duk da duhun wajen bai hana idanunsa walƙiya ba, wanda idan ka ƙura ido za ka fuskanci cewa a cikin idon nasa akwai waɗansu abubuwa guda biyu a cikin kowane ido. Idan ka ƙara ƙura ido za ka fuskanci cewa waɗannan abubuwa ba komai ba ne illa hoto na taurari waɗanda suka maye gurbin baƙin cikin idon nasa, biyu a kowane ɓangare, wanda ya bashi taurari guda 4 kenan idan aka tara. Su kuma mutum biyun da ke gefensa idanunsu kamar na kowa ne, amma kuma a goshinsu akwai tambari na Miura. Na ɓangaren daman yana da taurari 3 irin na cikin idanun na tsakiya, suna motsi suna kewaye wannan Miura da ke goshinsa. Na ɓangaren hagun kuma yana da taurari guda 2, shi ma kuma suna kewaye Miurar da ke goshinsa. Babban nasu mai taurarin a ido ya fara magana. Hassanu, a bayyane yake a fili babu yadda za ka iya fita daga wannan waje in ba mu muka bar ku ba. Da farko da muka gano mutum 3 kacal na tafiya da Irid mai babban mataki, mun yi niyyar kawai mu kashe su mu ƙwace. To amma bayan da na gano kai ne a ciki, sai na canza shawara cewa idan kuka ba mu wannan Irid da kuma duk abin da kuka mallaka, to zan bar ku ku wuce da ranku. Duk da kuwa mataimakana guda 2 ba su goyi bayan hakan ba, amma ba don komai ba saboda tuna baya na ga ya kamata kai kaɗai dai na bari ka wuce da ranka. Ya ƙarasa maganarsa yana mai waiwayawa yana kallon mutum biyun da ke bayansa, fuskarsa cike da dariyar ƙeta. Fuskar Hassanu cike da fushi ya dubi wannan jibgegen mutum ya fara magana cikin izgili. Ƙilik, ai ban san ka mallaki taurari 4 ba, da na neme ka na yi maka murna. Ga wani ɗan ƙarin bayani akan kalmar Otaki. Kalmar Miura daga yaren Alderia ta samo asali, kuma tana nufin tambari a gaban goshin mutum kamar irin wanda Ahmad yake da shi. To akwai wani abu da ke faruwa a wannan zamani wanda yake da ban al'ajabi ƙwarai da gaske. Wannan kuwa ba wani abu ba ne illa haihuwar kowane mutum da ake da tambarin Miura a goshinsa. Kowace ƙabila tana da irin tambarinta wanda kuma su kaɗai suke da shi, har ma ana amfani da shi wajen gano asalin 'yan kowace ƙabila a yayin haihuwa. Sai dai abin da ke faruwa shine kwana 7 daidai da daidai bayan haihuwa, babu ragi babu ƙari, wannan tambari yake gogewa da kansa tamkar ba a taɓa yinsa ba. Sannan kuma ba zai ƙara dawowa goshin mutum ba har sai mutum ya kai wani mataki, ya kai wani babban matsayi na izza da ake cewa Otaki, wanda yake nuni da izza mai mataki na shekaru 500.
Sannan tambarin zai ringa bayyana a gaban goshinsa kaɗai lokacin da zai yi amfani da izzar da ta kai mataki 500. Kaɗan daga cikin dalilin da ya sa Ahmad yake ɗaura jan ƙyalle a gaban goshinsa shine domin ya rufe tambarin miyurar da ke goshin nasa. Na farko dai, duk wanda ya gani zai iya gane cewa Ahmad ɗan ƙabilar Wilberforce ne. Idan ba ku manta ba, wannan mai tsaron ƙofa hand user mai aljanin wuta yana ganin miyurar Ahmad yake cewa ƙabilar Wilberforce yake. Ƙabilar Wilberforce dai sunanta ma ba a son faɗa, saboda ƙabila ce da suka taɓa fito na fito da Ururu, wanda a dalilin haka babu wanda yake son ya alaƙa da su saboda tsoron Ururu da ake ji. Kai hasali ma har kyauta mutum zai iya samu idan ya kama Ahmad ya miƙa Ururu a matsayin wanda ya fito daga zuri'ar Wilberforce. Sannan kuma na biyu, kamar yadda na faɗa, ana haifan mutum tambarin yake ɗaukewa. To amma bisa ƙololuwan mamaki irin wanda ba a taɓa gani ba, tunda aka haifi Ahmad miyurarsa ba ta taɓa ɓacewa ba. Ana jira a ga bayan kwana 7 ta ɗauke, amma ta ƙi ɓacewa har aka yi shekara, har aka yi shekaru 10, har izuwa wannan rana ba ta taɓa ɓacewa ba ko da sau ɗaya. Saboda haka ne ma tun kafin magana ta fara yaɗuwa mahaifiyarsa ta samu jan ƙyalle ta rufe masa goshinsa tun yana jariri, wanda kuma da shi ya taso, kuma har a wannan lokaci Ahmad yake ɗaura shi domin rufe miyurarsa. Saboda abu ne wanda zai iya rikita duniya baki ɗaya idan mutane suka ji wannan labari. Domin kamar a wannan zamani namu ne a ce an samu jaki mai ƙaho ko kuma mutum mai tashi sama ko kuma a ce an tsinci raƙumi a cikin kuratandu. To wannan kenan. Ga dukkan alamu ɗan wannan abu da Hassanu ya faɗa ya yi matuƙar ɓata wa Ƙilik rai, kamar wanda yake tuna wani abu a baya a tsakaninsu da Hassanu. Nan take ya yi gunji gami da dariyar mugunta yana cewa, yau dai girman kanka lallai ya zo ƙarshe. Ya nuna jaruman da ke bayansa da hannu yana cewa, ina da janar mai taurari 3, ina da mai taurari 2, sannan kuma ina da sadaukai 5,000 waɗanda kawai kalmata suke jira su afka muku ba tare da wani tsoro ba. Ka gaya min mai kake takama da shi, waye zai iya tseratar da kai yau daga hannuna? Kai, na canza shawara ta ma, yau ne ranar shan numfashinka na ƙarshe Hassanu. Wannan mutum ya yi gunji mai razanarwa, lamarin da ya sa wata iska mai ƙarfi kaɗawa, wadda ita kaɗai za ta iya karyar da zuciya abokin karawarsa. Nan take ya ɗaga hannu sama ya kuma ba da umarni su afka musu, lamarin da ya sa gabaki ɗayan waɗannan mutane 5,000 da kuma su ukun suka afka wa Hassanu. To amma a daidai wannan lokaci na Hassan ya umarci Kiri da Zara da su koma daidai bayansa su tsaya, yana mai cewa ku lura sosai, ku zura ido, ku ga dukkan abin da zan yi, domin ba lallai ba ne ba ku ƙara samun dama a rayuwarku da za ku ga irin wannan abin da zai faru. A wannan lokaci da wannan babban nasu ya ɗaga hannunsa sama, dukkansu suka yi kukan kura inda suka afka wa mutum ukun, wato Hassanu, Kiri da Zara. Hassanu, wanda tuni ya umarci ƙannan nasa guda biyu da su koma bayansa, ya ɗaga ƙafarsa ta dama inda ya yi taku ɗaya gaba. Taku ne guda ɗaya kacal, amma a dalilinsa abubuwan da suka faru suna da yawa, ta yadda duk wanda ya samu damar ganin abubuwan da suka faru kuma ya tsira da ransa, to lallai har ya mutu ba zai manta da abin da ya gani ba. A ƙunshe a cikin wannan takun taurari ɗai-ɗai-ɗai har guda 5 suka bayyana a cikin idanun Hassanu, uku a dama, biyu a hagu, inda suka maye gurbin baƙin da ke cikin idonsa. A cikin takun wata iska mai tsananin ƙarfin gaske ta fara fita daga jikinsa. Kankace mai wannan tun wannan iska ta game duk wani abu da ke wannan kewayen dutsen. A cikin wannan takun waɗansu mutum-mutumi guda biyu waɗanda gabaki ɗaya jikinsu an yi shi ne da wannan iska suka bayyana, ɗaya a damansa ɗaya kuma a hagunsa. Bayyanar su ke da wuya wani yanayi mai ɗauke da sanyin gaske tamkar a tsakiyar hunturu ya cika wajen baki ɗaya, tamkar ƙanƙara za ta fara sauka. Fara kaɗawar wannan iska ke da wuya dukkan waɗannan mayaƙa 5,000 da ke doso Hassanu suka tsaya cak a inda suke. Cikin wani al'amari mai kama da almara kawai sai wannan iska ta daki jikin waɗannan jarumai 5,000, lamarin da ya sa akan idon kowa wani abu mai kama da ƙanƙara ya fara fitowa daga jikin fatarsu. Sai dai kawai bambancin wannan abu da ƙanƙara shine launinsa ruwan toka ne maimakon fari da aka san ƙanƙara da shi. Amma kuma duk da haka tsananin sanyi ne irin mai ratsa ruhi yake shiga su.
Wanda tuni ya sa suka faɗi ƙasa sumammu. Duk wanda ya rayu a wannan zamani ya san sunan wannan iska mai ɗauke da ƙanƙara ruwan toka, wadda ita ake cewa sanyin babban sihiri, wanda kuma idan mutum ya kai matsayin otaki yake mallaka. Babu waɗanda suka rage illa waɗannan manya nasu uku wanda ke gab da isa kusa da Sasanu. Babu shiri suka ci birki cikin tsananin zafin nama. Babban nasu wanda ya yi magana a baya, wanda kuma ga dukkan alamu ya san Hassan a baya, ya buɗe baki cikin firgici, jikinsa na rawa, yana cewa, "Kai, yaushe ka kai matsayin otaki, Hassan, yaushe?" Bai gama rufe bakinsa ba, mutum biyun da ke bayansa suka zube a ƙasa, inda wanda ke da taurari biyu ya zarce ƙasa a sume, fatarsa a rufe da wannan ƙanƙara ruwan toka. Shi kuma mai taurari ukun ya fara faɗuwa ƙasa bisa gwiwarsa, fuskarsa cike da mamaki, kafin daga bisani shi ma ya je ƙasa. Waɗannan mutum mutumi guda biyu na iska da ke tsaye a gefen Hassanu suka yi ihu mara sauti, inda kafin Kilik ya yi wani abu tuni sun cin masa, inda suka ɗaga hannu kawai sai ga wani dogon zare shi ma na iska ya bayyana a hannunsu. Kankace mai wannan sun gama nannaɗe arnan dajin Kilik da shi, sannan cikin tsananin sauri suka fito da wata jaka irin ta tsafi suka cilla shi ciki. Kai ko damar yin ihu Kilik bai samu ba kafin su cilla shi cikin jaka, sannan kuma daga bisani suka dawo gefen Hassan suka tsaya. Dukkan abin da ya faru zai ɗau lokaci wajen bayani, amma a zahiri ya faru ne cikin ƙiftawa ido da bismillah. A daidai lokacin mamakin da su Nostalgia da Kiru suke ciki ya kai matuƙa, inda tuni ma suka manta da abin da ya gaya musu na cewa su lura zai koya musu wani sirri daga cikin sirrikan sihiri. Ku lura sosai, yanzu ne zan nuna muku abin da na faɗa. Murya Hassanu ta cika kunnuwansu da wani ƙarfi, duk da cewa maganar a hankali ya yi ta, amma nan take suka dawo hayyacinsu suka kuma ƙura masa ido suna kallon wannan sirri da zai sauka musu. Duk da cewa dukkaninsu sun san irin yadda ake ji da ƙarfin Hassanu, ba ma iya Sisiya ba har iyakacin dukkanin Birja. Ko ba komai shine kwamanda na biyar a dukkanin jerin kwamandun ƙungiyar Birja. Amma duk da haka abin da suka gani yanzu ya firgita su, saboda wannan ba shi ba ne karo na farko ba da suka taɓa ganin faɗa da Otaki, amma bambancin izzar da suka ji a jikinsa yanzu tsakanin wancan da wannan tamkan bambancin sama da ƙasa ne. Hassan ya ja numfashi matsakaici kamar wanda yake zuƙar wani abu a cikin sanyin iskar da ke kewaya su. Nan take idanunsa suka canza, inda suka cika da tsananin imani da nutsuwa, duk da kasancewar har a wannan lokaci gabansa yake fuskanta, wato tun bayan wannan taku guda ɗaya da ya na farko, amma duk da haka sai da suka ji a jikinsu yanayin yadda fuskarsa ta canza, wanda hakan ya sa nan take suka fuskanci tsananin muhimmancin abin da zai gaya musu, wanda ya sa suka ƙara nutsuwa da tara hankalinsu waje guda. Har a lokacin da Hassan ya buɗe baki ya fara magana, bai waiwayo ya kalle su ba, sannan kuma bai ɗaga ƙafarsa daga inda ya ɗora ta ba tun farko. Sannan kuma dukkanin abubuwan da suka faru, waɗannan mutum mutumi guda biyu da ke tsaye a gefen Hassan kansa a risine yake, tamkar waɗanda dukkanin al'amarinsu ya ta'allaka da kare shi komai wuya komai tsanani, ko kuma wasu bayi waɗanda suka kai maƙura wajen jin daɗi cikin bautar abin bautarsu. Sannan kuma da wannan yanayi na sanyin babban sihiri da ke kaɗawa a cikin wannan jar iska, komai yana nan a inda yake, bai motsa ba, bai kuma canza ba, kamar yadda shi ma Hassanin bai motsa ba. Ku yi sani cewa duk wani sihiri da ke faɗin duniyan nan, kafin ya zama kai ka zama shi, sai ka sadaukar da wani abu daga cikin sassan jikinka wanda yake motsi. Hassan ya ci gaba da musu bayani muryarsa a nutse. Wannan abu da za ka sadaukar ya zama wajibi ya zamanto kana da dukkan iko na sarrafa shi, saboda wannan waje shine zai zama ma'ajiyar dukkan fasahohinka, kuma yadda za ka iya sarrafa wannan ɓari na jikinka haka za ka iya sarrafa dukkanin sirrika sihirinka, yadda zai zamo wata hanya da za ka rinƙa sarrafa sihiri irin yadda ka ga dama. Yanzu ku ɗauki misali da ni, dukkanin sihiri na yana da alaƙa da ƙafata, wato dai kamar wannan jar iska da kuke gani. Ku kula ku gani. Yana gama faɗar haka sai ya ɗaga ƙafarsa ta dama wadda ya riƙa.
Wadda ya riga ya taka da ita tun da farko ya dawo da ita baya. Faruwar hakan ke da wuya, kamar a mafarki dukkan wannan jar iska da ke kaɗawa ta ɓace ɓat, sannan kuma babu alamun waɗannan mutum-mutumi guda biyu, babu alamunsu. Sannan kuma babu wannan sanyin na babban sihiri da ke kaɗawa, komai ya ɗauke cak tamkar ba a taɓa samunsa ba. Babu abin da ya rage banda waɗannan arnan daji da ke kwance filila a ƙasa a sume. Hassan ya ja numfashi sannan ya juya ya duba zuwa Zahra da Kiru waɗanda bakinsa yake a buɗe cike da mamaki ya ce, wannan shine mataki na gaba da za ku shiga yayin da kuka gama ƙwarewa akan matakin da kuke kai. A yanzu kawai abin da nake so shine ku buga tambarin dukkan abubuwan da kuka gani da abin da kuka ji a wannan rana a cikin ranku, domin cikin shekaru masu zuwa za ku kai matakin da za ku fara koyar amfani da irin wannan sihiri. A lokacin za ku ga amfanin abin da na nuna muku a yanzu. Yana gama faɗar haka ya ƙara ɗaukan taku ɗaya wanda ya isar da shi gabansu. Yana isa cikin mamaki sai suka ga wata iska mai jan launi ta bayyana ta kuma zagaye su, inda kafin su buɗe baki su yi magana tuni wannan iska ta sure su ta yi sama da su, inda suka ɓace cikin samaniya suka kuma nausa cikin sauri zuwa garinsu na Sisiya. Suna cikin tafiya a cikin wannan iska, Kiri ya kasa daurewa inda ya haɗiyi yawu sannan idanunsa cike da ƙara ganin girman Hassan ya tambaya, wato idan na fahimta aljaninka na jar iska ne, sannan kuma sihirinka ƙunshe yake a cikin takun ƙafafunka, ta yadda idan kai niyya kawai ɗaga ƙafa kake da buƙata kawai ka yi domin ka bayyanar da aljaninka na jar iska. Hassan ya ɗan murmushi gami da gyaɗa kai alamun yadda da abin da Kiru ya faɗa. Kiru ya ƙara jan numfashi ga dukkan alamu kuma bai gama tambayoyinsa ba gami da cewa, shin yanzu matakai nawa ne suka rage min na izza kafin na kai wannan mataki da kake kai? Ya yi tambayan ne fuskarsa da idanunsa cike da buri da kafiya na ranar da shi ma za ta zo ya kira kansa ma'aboci izza irin wannan. Hassan ya ɗau lokaci mai tsawo suna tafiya ba tare da ya bashi amsa ba, inda har ya fara tunanin ko ba zai bashi amsa ba. Amma daga bisani Hassan ya ɗaga kai ya kalle shi gami da girgiza kai yana mai cewa, kada ka zamo mai hanzari cikin al'amarin izza da sihiri. Komai lokaci ne, kuma hasali ma a yanzu mafi muhimmancin abu a gare ku shine ku ƙure kuma ku kai matuƙa akan matakan da kuke kai a yanzu. Yana magana yana duban su biyun kamar dukansu su ne suka yi tambayar, idanunsa cike da ma'ana. Kun ga dai saura sati 3 kawai a buɗe non-touch teka da ke birnin Micro Nomada, kuma tuni ƙungiyarmu ta Birja ta biya farashi mai tsadar gaske wajen kama muku babbar ƙofa. Wannan shine lokaci mafi dacewa da za ku tabbatar da horonku. To, wannan kenan abin da ya faru tsakanin Hassanu, Kiru, Nostalgia da kuma wannan arnan daji Sikilik a yayin da sasanin suke isa garinsu na Sisiya. A yanzu kuma za mu dawo ɓangaren Ahmad. Shekaru uku, shekaru uku, Ahmad ya ajiyar zuciya game da ƙura wannan budurwa ido cikin mamaki. Ba zan iya yin shekaru 3 a nan ba saboda akwai abin da nake so na yi, na yi sauri na koma gida. Don Allah yi min cikakken bayanin na ji abin da ke faruwa da wannan waje. Kallonsa kawai ta yi na ɗan lokaci kafin daga bisani ta girgiza kai ta ja dogon numfashi gami da ɗaga ɗan yatsanta na dama inda ta nuna masa filin da ke gabas da su ta ce, hanyar fita daga wannan waje tana can ɓangaren. Daga nan kuma zuwa wajen bai fi tafiyar awa 1 ba. To amma ka yi sani cewa gaba ɗaya wurin nan a zagaye yake da sinadarin negrinki, wanda shine babban dalilin da ya sa ka ga kowace irin halitta a nan. Wannan shine dalilin da ya sa baka ga kowace irin halitta a wannan duniyar ba. Kasancewa shi wannan nagrinki yana iya zuƙe ran duk wani abu mai rai. Kuma babban tashin hankalin shine iyakacin yadda ka kusance shi, iyakacin yadda za ka fuskanci ƙarfinsa. Mafi ƙanƙantar lokaci da aka yi ɗauka kafin wuce mataki tsawon shekaru da dama shine shekaru 3. Amma ka ga yanzu a cikin shekara ta uku, A iya lissafin da na yi har yanzu ban wuce kaso 60 ba na wannan jarabawa. Ta kalle shi kallo mai ƙunshe da tambaya. Ko ka fahimci girman wahalar da ke gabanka? Ahmad ya gane me ke ƙunshe a cikin wannan kallo, saboda haka ya yi mata murmushi a lokaci na farko tun bayan haɗuwarsu. Shi kansa bai san dalili ba, amma kawai sai yake jin hankalinsa a kwance da ita, wato dai baya jin wata barazana ko kuma mugun nufi a tattare da ita. Ahmad ya buɗe baki ya gyaran murya sannan cikin girmamawa ya ce, baki gaya min sunanki ba, amma idan ba matsala zan iya kiran ki yaya. Kallonsa kawai ta yi ba tare da cewa komai ba, sannan sai dai kawai a cikin idonta akwai alamu da ke nuna lallai ta ji daɗin wannan magana da Ahmad ya faɗa, tamkar yana nuna mata, tamkar yana tuna mata da wani abu da ya faru da ita a baya. Maimakon ta bashi amsa sai ta ce, na ga alamun kamar baka fahimta ba sosai yanayin da kake ciki. Ina ga mu je na nuna maka ka gani da idonka. Tana gama magana ta miƙe gami da yi masa inkiya da ya biyo ta. Cikin ƙanƙanin lokaci tuni Ahmad ya saɓa takobinsa yana murmushi ya bi ta yana cewa, mai yasa kike kyautata min bayan baki taɓa ganina ba? Kuma da wuya in ma ban zame miki wahala ba. To amma tambayar tasa bata samu wata amsa ba, inda ta yi kamar ma bata ji shi ba, kawai ta ƙara sauri suka ƙara dosar gabas. Da farko Ahmad ya yi niyyar ya yi mata shiru bayan da ya karanci cewa ba mai son magana ba ce ba sosai. To amma shi ɗin ya kasance mai nutsuwa da kamala, amma kuma hakan bai hana shi bin diddigi ba, kuma ko da bai jima da sanin mutum ba, yakan saki jiki su yi hira da shi sosai. A taƙaice za ka iya cewa Ahmad mutum ne mai saurin sabo da mutane da kuma barkwanci. Yanayin da ya sa yake ji a ransa cewa babu wata mugunta a ran wannan budurwa ya sa ya ƙara sakar jikinsa ya ci gaba da janta da zance. Ahmad ya ajiye zuciya. Kin san ko ke ce mutum ta farko da na fara gani mai irin launin fata ta tun bayan bari na garinmu? Kin san shine dalilin da ya sa na ce in kin yarda na kira ki da yaya? Haka dai Ahmad ya yi ta ƙoƙarin janta da hira, amma ko ƙala bata ce masa ba, har dai ya gaji shi ma ya yi shiru suka ci gaba da tafiya. Jim kaɗan bayan Ahmad ya yi shiru sai abin da tun bayan farkawarsa yake ta kai komo a zuciyarsa ya ƙara faɗo masa, inda ya shiga tunani akan fasahar da ya yi amfani da ita ya halaka wancan dodo, wato Wilberforcean Sword Dance. Har yanzu a cikin ƙarnuka 10 da ke ƙunshe a cikin wannan fasaha, na kasa ƙwarewa akan koda kaso 10 na ƙarni guda ɗaya. Hasali ma a duk lokacin da na yi amfani da wannan fasaha sai na rasa inda kaina yake, sai dai kawai na buɗe ido na ganni a wata duniyar kawai. Gashi yanzu ba ma tare da Baba Zaki ba, ban ma san yadda zan iya ci gaba da koyon wannan fasaha ba. Ya ajiye zuciya shi kaɗai a cikin duniyar tunaninsa. Can alƙawarin da ya ɗauka na cewa lallai sai ya cika burin mahaifiyarsa na ganin cewa ya nemo wannan mutum da ake wa laƙabi da Tariful Fakta kuma ya tabbatar da shi a gare ta ya faɗo masa. Nan take idanunsa suka kaɗa da kafiya da kuma jajircewa, wanda a wannan lokaci wani sabon tunani ya bayyana a cikin ransa. Na san cewa lallai duk da ban daɗe da zuwa wannan doron ƙasa ba, na san cewa lallai a yanzu bana daga cikin jaruman gaske abin misali ko da kuwa a cikin sa'annina. Ina ji a jikina cewa da dama sun fi ni ƙwarewa ta kusan kowane fanni, duk da cewa a yanzu bani da masaniyar yaya wannan tafiya tawa ta nemo wannan mutum za ta kasance. Amma lallai abu ɗaya cewa a yadda nake ɗin nan ba zan iya ko kare kaina daga cutarwa ba, balantana wani abu. Saboda haka abin da ya zama wajibi a gare ni shine na zama jarumi. Ya zama wajibi a kaina na koyi duk wasu hanyoyi na horo da suke akwai a wannan ƙasa. A yayin da nake karɓar horo na sai kuma na ci gaba da bincike akan yadda zan cimma manufata. Bari mu ga a doron ƙasa ta uku kowanne yawanci mutane koyarwar manyan gidaje suke bi a makarantunsu. Ban sani ba nan ma ko haka suke. Idan haka suke to kawai sai na duba na ga wani gida ne ya fi kama da nawa, tunda ban taho da wasu kuɗi ba sai na yi aikin ƙarfi na samu kuɗi sannan na biya na shiga. Idan ma dai kuma ba wannan tsari suke bi ba, to koma dai yaya ne zan yi duk yadda zan yi na ga na cimma burina na shiga da kuma karɓar horo.
Dama a gida ban taɓa samun damar shiga makarantar Yakubayi ba, saboda haka ina ganin abu ne da zai ba da ma'ana. Yana zuwa nan a zancen zucin da yake, wani ɗan ƙaramin murmushi ya bayyana a gefen bakinsa yana mai ɗokin wani irin sabon tsari zai je ya tara a doron wannan ƙasa. Yana cikin wannan hali sai ga wannan budurwa ta tsaya cak, inda shi ma ya tsaya gami da ƙura mata ido yana ƙoƙarin tambaya ko me yasa ta tsaya. Sai ta riga shi magana da cewa mun zo. Ahmad ya ɗaga kai game da ƙura ido, amma iya hangensa bai ga wani bambanci ba. Ya kalli kudu ya kuma kalli arewa, amma duk da haka bai ga komai ba. Yana niyyar ƙara yin magana ta ƙara riga shi da cewa a ƙa'idar wannan waje babu wanda yake iya ganin wani, shi yasa duk da cewa ba ni kaɗai na fara wannan jarabawa ba, kuma duk da cewa dukkanin masu jarabawa a waje ɗaya suke, amma babu wanda zai iya ganin wani. Ba dan komai ba, saboda duk idan wani ya wuce gaba gaba ɗaya hijabin da ke rufe hanyar na sinadarin nagrinki zai ɗauke gaba ɗaya. Shi yasa kowa dole ne ya yi jarabawar a wajensa na daban. Tana faɗar haka ta ɗaga ƙafa ta nuna masa can gabansu da ɗan yatsa. Ta kuma fara tafiya gami da yi masa inkiya ta biyo ta. Har sun kusa ƙarasawa sai ta ja dogon numfashi sannan ta ce, koma daga ina kake, kuma koma ta yaya ka zo wannan waje bai shafe ni ba, amma ka yi sani cewa fitar mu daga wannan waje na da matuƙar wahalar gaske, saboda ƙarfi da taurin hijabin sinadarin nagrinki da ke gaba lallai ni kaina ya fi ƙarfin na iya wuce shi a shekaru da dama masu zuwa. Saboda haka ina ganin wannan shine iyakacin taimakon da zan yi maka. A daidai sanda ta gama faɗar haka sun iso wajen da suke iya hangen waje irin na musamman a gabansu, wanda gabaki ɗaya ya bambanta da dukkan sauran wajen da Ahmad ya gani tun shigowarsa. Kallon farko da Ahmad ya yi wa wajen, ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske, wanda sai da ya sa ya ɗan ja da baya. Ba komai ba ne ya janyo haka ba illa wani mutum mutumi da ke tsaye kimanin taku ɗaya bayan an shiga cikin wajen. Gabaki ɗayan sashin da ke gaban nasa arne yake da launin shuɗi wanda yake garwaye da launin ja, kuma daga ƙasar wajen zuwa sama zuwa komai da ke kewaye da wannan waje launin shi ne da shi, face wannan mutum mutumi wanda ke riƙe da doguwar takobi a hannunsa na hagu, wadda ke a ɗage tana nuni zuwa gabansa da ita, kai ka ce yana neman fafatawa ne da dukkan duniya baki ɗaya. Sanye yake da jan silke, sannan kuma akwai tambarin Miura a goshinsa wadda ke ɗauke da wani yare da Ahmad bai san shi ba. Gashi dai mutum mutumi bai kawai, amma irin girman izzar da Ahmad yake ji tana tashi daga jikinsa, ya san cewa babu wani abu da zai iya kwatanta ta da shi. Kai bai ɗauki lokaci ba ma ya tabbatarwa da kansa cewa bai ma kai matsayin da ko kuma ka ce bai ma cancanci ya ce zai auna buwayar wannan izza da ke tashi daga jikin wannan mutum mutumi ba. Amma daidai wannan lokaci da Ahmad ya ja da baya, idanunsa suka kai kan idanun wannan mutum mutumi, inda nan take mutum mutumin ya buɗe idanunsa ya kuma kalli Ahmad. Babu abin da Ahmad yake ji a ransa illa wannan kala da ta cika wajen da ke gabansa cike a cikin wannan idan. Babu shiri ya ji tsananin ruɗani da firgici a cikin ransa irin wanda bai taɓa ji ba. Kafin ƙiftawa ido da bismillah, zuciyarsa ta tabbatar masa da cewa idan ya ci gaba da kallon idon wannan mutum mutumi zuwa daƙiƙu 2 masu zuwa, to lallai gabaki ɗayan jikinsa sai ya tarwatse gabaki ɗaya. To amma tashin hankalin shi ne tuni yake ta ƙoƙarin janye idon nasa, amma abin ya ƙi yiwuwa, tamkar ba a jikinsa yake ba. A daidai lokacin da ya fara ɗebe haso daga rayuwa saboda tsananin firgici, a daidai lokacin ne wannan mutum mutum ya rufe idonsa, wanda hakan ya sa Ahmad ya dawo cikin hayyacinsa. Amma kafin ka ce me wannan ya ja da baya kimanin taku 5, inda ya faɗi ƙasa gami da fara yin aman jini. Can bayan wani lokaci ya farfaɗo yana buɗe ido ya ga wannan budurwa tana riƙe da shi duk fuskar ta cike da damuwa. Amma tana ganin ya farka sai ta sake shi gami da tambayarsa mai ya faru. Bai ma tsaya tunanin wani abu ba, ya gaya mata duk abin da ya gani. Yana ambatar cewa sun haɗa ido da wannan mutum mutum ya ga fuskarta ta yi matuƙar canzawa, wadda nan take ta cika da firgici gami da miƙewa tsaye tana kallonsa. Bayan 'yan daƙiƙu ta fara magana a ciki, idanunta cike da hargitsi. Waye kai kuma daga ina kake?
Nan take abubuwa da dama, musamman hikayoyi da suka shafi wannan mutum-mutumi da ke wannan waje, suka fara kai komo a cikin ranta. Cikin tsananin mamaki ta buɗe baki da niyyar fara yi masa tambayoyi, to amma da yake shi ma kamar sun yi anko ne, domin babu abin da ke kai komo a zuciyarsa banda tambayoyi guda biyu. Wai shin wane ne wannan? Babu abin da ke kai komo a zuciyarta banda tambayoyi guda biyu. Wai shin wane ne wannan yaro da har ya isa ya ga wannan mutum-mutumin Dakirai? Kuma daga ina ya fito? Hakan ne yasa duk su biyun suka yi anko wajen buɗe bakunansu da niyyar yi wa juna tambaya. Amma a daidai wannan lokacin ne kwatsam babu tsammani idanun Ahmad suka rufe ruf, sannan babu alamar rai a tattare da shi ya faɗi ƙasa a sume. Kallo ɗaya kacal za ka yi masa kasan ya yi zazzafan suma ne irin wanda ba shi da nisa sosai da mutuwa. Cikin tsananin mamakin abin da ke faruwa Ahmad cikin tsananin mamakin abin da ke faruwa da Ahmad, ta yi firgigit ta matsa kusa da shi, ta matsa da kusa da shi zuwa nesa, inda ta zauna tana haki. Ta dube shi cikin mamaki da firgici, zuciyarta cike da tunanin mai ke faruwa kuma mai ya kamata ta yi. To amma ba ta ma gama tunanin nata ba Ahmad ya ɗan farka, inda ta dube shi fuskar ta cike da rashin sanin mai ya kamata ta yi. To amma a wannan lokaci yana farkawa nan take ba tare da ya cika cikakkiyar daƙiƙa ba ya ƙara faɗawa cikin suma. Sannan kuma jikinsa ya fara jijjiga. Tana dubansa ta tabbatar da cewa lallai wannan shine lokaci na ƙarshe da za ta yanke shawarar ko ta taimaki wannan yaro da ba ta taɓa sani ba a rayuwarta, ko kuma ta bari ya halaka. Ba don komai ba sai don cewa wannan suma na ƙarshe da Ahmad ya yi ya bayyana ƙarara a fuskarsa da jikinsa cewa ruhinsa gaba ɗaya ba zai iya ɗaukan wahalar wannan suma ba, kuma lallai idan to lallai zai halaka. Wato dai dukkan alamunsa sun nuna ya kai iyakacin ƙololuwar juriyarsa. Fuskarta ta yamutse cikin tunani, kai da ka ganta ka san cewa tana cikin ruɗani ne da ruhinta akan cewa ta rasa wani mataki ya kamata ta ɗauka. Bayan sama da daƙiƙa 30 ana cikin wannan hali, a wannan lokaci jikin Ahmad ya fara karkarwa irin wadda duk bai yi ba a baya. Nan take fatar jikinsa ta fara tsufa tamkar wanda ya wuce shekaru aru-aru a ɗan lokaci. Kai da ka gan shi ka san ya tashi daga wannan ɗan yaro mai yawan murmushi da barkwanci zuwa wani tsohon mutum mai yawan shekaru. Yanzu haka zan bar doron ƙasa ba tare da kammala alƙawarina ba na nemo Tarifal Fakta. Wannan ita ce tambaya ɗaya da ke gilmawa a cikin zuciyar Ahmad yayin da yake tsaka da wannan suma nasa. To amma daidai wannan lokaci da rayuwarsa take cikin tsananin hatsarin salwanta, sai kawai ya ji wani abu ya shiga bakinsa, ba ma shi da ƙarfin taunawa, amma jim kaɗan sai ya ji abin ya narke a bakinsa ya kuma wuce maƙogwaronsa inda ya zarce zuwa cikin cikinsa. Haka na faruwa cikin abin da bai wuce daƙiƙa ɗaya ba Ahmad ya ji wani mahaukacin ƙarfi ya bayyana a cikin ƙwaƙwalwarsa, inda nan take ya ji lurarsa ta ƙaru matuƙa sama ma da kafin ya fara suma. Nan take wannan haske ya daki idanunsa inda suka buɗe tarai, hasken ya wuce ya daki zuciyarsa da hannayensa da ƙafafuwansa da dukkan kayan cikinsa. Kafin ka ce me wannan dukkan tsufan da Ahmad ya fara yi ya ɓace ɓat, inda fatarsa ta dawo kamar yadda take a baya. To duba da irin halin faran-faran da barkwanci na Ahmad, yana farkawa ya fara murna, inda ya yi dogon numfashi gami da cewa hmm. Yana faɗar haka yana miƙa hannunsa na dama yana share gumi a goshinsa. Duk da ba shi da cikakken masaniyan mai ya faru, amma zai iya cankar cewa wannan budurwa tana da sa hannu a ciki. Saboda haka ko ba komai irin wannan taimako a irin wannan waje da wuya ya faɗo daga sama. Nan take ya fara dudduba damansa da hagu yana neman ta, can idanunsa suka kai kanta daga ɓangaren arewa maso gabas, tana zaune ta haɗa kai da gwiwa. Duk da bai kalli fuskarta ba, amma wannan kallo ɗaya ya isa ya sa ya ji irin jimamin da ke tashi daga zuciyarta. Nan take sama da tunani 10 da wataƙila su suka faru har ya samu sauƙi suka gifta ta cikin ransa. Kafin ka ce me wannan fuskarsa ta canza, inda ya nufi inda take cikin zafin nama. Yana isa ya durƙusa a gefenta, inda daga bisani bayan ya kalli yanayin da take ciki yanke shawara kada ya yi magana a lokacin, wato ya ɗan jinkirta.
Nan fa ya zauna a gefenta, inda bayan wani ɗan lokaci ya juyar da kansa daga inda ya sunkuyar da kan nasa, inda nan take juyayi na tunanin me ke faruwa da kuma mai ya kamata ya yi suka cika masa kai. Tun rana tana tsakiya suke zaune, babu wanda ya ce uffan a cikinsu, har sai da rana ta kusa faɗuwa, inda a wannan lokacin ne wannan budurwa ta ɗago kai ta dube shi, wanda a wannan lokacin zuciyarsa tuni ta gama gano masa mafi yawancin abin da ke faruwa. Ta numfasa gami da fara jawabi, sunana Nusi Dijin. Mutane na na ƙabilanmu da muka rage a duk faɗin doron ƙasashe bakwai ba mu da yawa, kuma a wannan zamani ba mu da ƙasa tamu ta kanmu. Hasali ma da dama daga jama'anmu ba su da takamaiman wajen zama, sannan kuma kamar mu ma da muka samu muhalli muna iya ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun ɓoye sunan Dijin ɗin da ke nasabarmu. Kuma saboda wannan hali da muke ciki ne ma muka samar da hanyoyi da dama waɗanda in dai ɗaya daga cikinmu ya ga ɗan uwansa na ƙabila nan take yake gane shi. Tana faɗar haka ta ɗago ido ta kalli Ahmad irin kallo mai cike da ma'anar cewa na san kai ba ɗan ƙabilar Dijin ba ne, ba sunanka Ahmad Dijin ba. Ahmad dama tun da farko ya san ba Dijin ɗin ba ne shi, amma kamar yadda tsarin danginsa yake ba zai bayyana wa kowa sunan gidansu ba. Ahmad ya juya ya kalle ta game da yi mata yaƙe, idanunsa a rufe, fuskarsa cike da alamun ba ta haƙuri. Bata ce komai ba, kawai sai ta ɗauke kai kuma ta ci gaba da bayani. Dijin ƙabila ce da ta ba da gudunmawa ta musamman a babban yaƙi mafi girma da ya faru a duniyar aljanu shekaru aru-aru tun kafin al'umma su fara rayuwa a kan ƙasashen ƙasa. Ko da ta zo nan a zancenta sai ta ja numfashi game da ajiyar zuciya, sannan ta yi murmushi mai ɗauke da alamun zurfin tunani. Ta rufe jawabinta da cewa wannan shine wani abu daga cikin labarina, manufata da kuma ƙudurina a ban ƙasa. Wannan wani abu ne wanda ba zan iya gaya maka ba. To hakika duk da cewa Ahmad yana da ƙarancin shekaru, amma ba dolo ba ne, domin tun daga lokacin da ya farka ya kuma ga yanayin da ta shiga da kuma yadda ta fara ba shi labarin kanta kwatsam, ya san cewa lallai akwai wani abu da ke damunta, musamman yanayin yadda take ba da labarin a wani yanayi irin mai kama da bankwana ko kuma ɗebe hasu. Saboda haka duk da cewa labarin nata ya motsa shi, kuma zai so ya ji menene manufarta da ƙudurinta, shin ita ma neman Terrible Factor take, ko kuma tana tare da waɗancan mutane su Gimbiya Nostalgia, ko kuma nata ɓangaren daban yake. Amma zuciyarsa tana kan tambayar da ke cikin zuciyarsa, inda ya numfasa idanunsa cike da sanin ya kamata ya ci, Yaya Nusi, me ya faru wai? Bayan ɗan lokaci sai ta yi murmushi, sannan ta ɗaga kai ta dubi wannan ƙasa mai launin ja da kore a jikinta ta ce, ba mu da wani tsammani na fita daga wajen nan a yanzu. Sannan ta ƙara wani murmushin tana cewa Allah mai iko, ban taɓa tunanin rayuwata a nan za ta ƙare ba. Idanun Ahmad suka kaɗa da ruɗanin rashin fahimtar mai take faɗa, inda cikin sauri ya ce, wai me kike nufi ne? Ki yi min bayani yadda zan gane. Nusi ta kalle shi kallo mai zurfi wanda a cikinsa akwai alamun tausayi tsawon daƙiƙa 10 kafin daga bisani ta fara wata dariya mai matsakaicin sauti. Kai da kaji ka san akwai tsananin ciwon rai cikin wannan dariya. Kana daga bisani ta numfasa ta ce, mangwaron na girinki za ka sha wahala matuƙa, kuma abu ne ma mai kama da samun jaki mai ƙaho kafin ka samu wani abu guda ɗaya da ke da muhimmancin mangwaron na girinki wajen ƙarfafa ruhi da inganta izza. Kai hasali ma akwai hikayoyi da dama da suka rawaito cewa idan ka samu adadi mai kyau ka kuma yi amfani da su ta yadda ya dace, to za ka iya tashin matacce daga kabari da ƙarfin sihirin wannan mangwaro. Hakan ne ma ya sa mallakar wannan mangwaro abu ne mai tsananin wahala. A misali, a sama da shekaru 10 da na yi a birnin Micro Nomada, na yi ayyuka na ƙwadago da dama kuma na samu dukiya daidai gwargwado. Amma a lokacin da zan fito wannan jarrabawa wadda na san ba za ta taɓa yiwuwa ba idan mutum ba shi da wannan mangwaro. A saboda haka ne na tattare dukkanin tarina na tsawon rayuwata don na sayi wannan mangwaro, amma a ƙarshe ban iya mallakar sama da guda biyu ba.
Bayan zuwa na nan wurin a cikin shekaru 3 da na yi a nan, na ƙarar da guda ɗaya a ciki, saura guda ɗayan wanda kuma shi ma yanzu babu. A duk lokacin da kake fafatawa wajen ƙoƙarin wuce wannan hijabi, idan ka samu rauni, to fa baka da wata hanya mafi sauƙi face ka yi amfani da wannan mangwaro wajen warkar da ciwon naka. Babban sharrin sinadarin na Grinkin da ke wajen nan shine ciwon da yake yi wa jiki baya warkewa da wuri. Ɗan ƙarami ma yakan ɗauki shekaru da dama, amma da taimakon wannan mangwaro za ka iya rage shi zuwa kwanaki. Dukkan waɗannan dalilai su ne suka sa babu ta yadda wani mahaluki zai iya wuce waɗannan mataki ba tare da wannan mangwaro ba. Tana zuwa nan a zancenta ta girgiza kai gami da cije haƙora tana cewa, na so na fita daga wannan waje. Ahmad ya ƙura mata ido yana sauraron ta cikin mamaki. Tun kafin ta zo nan a zancenta Ahmad ya gama haɗa lissafin duk abin da ke faruwa kuma ya gane inda ta dosa. Wato wannan abu da ya ji a bakinsa ba komai ba ne illa mangwaron na girinkinta guda ɗaya da ya rage mata. Kuma wannan yanayi na ɗebe haso da ya bayyana a fuskarta ba komai ya jawo ba illa rasa wannan mangwaron sihiri da ta yi. Bayan ya gama fahimtar komai, sai nan da nan ya ji kyautayi da ƙaunar wannan budurwa ta shiga ransa, irin ƙaunar da ke zuwa rai ga wanda ya taimake ka a lokacin da ka fi buƙatar taimako. Ahmad yana wannan tunani ne hankalinsa a kwance, babu ko alama ayar tashin hankali a tattare da shi. Duk da kuwa duba da cewa babban abin da ya fi ɗaga wa ita Nusi hankali shine rashin hanyar da za su fita daga wannan waje. Hakan ne ma ya sa ta ɗago kai ta dube shi idanu cike da mamaki, ta yadda duk da bata ce komai ba ya bayyana ƙarara a idonta cewa mamaki take da hankalin Ahmad bai tashi ba, duk da kuwa cewa ta gaya masa a fili cewa ba su da hanyar fita daga wannan waje. Ahmad ya yi murmushi game da cewa kamata ya a mayar da alkhairi da alkhairi, wato ina nufin baki san ni ba, amma kin yarda da ni kuma har kin sanar da ni labarinki. Ni ma ina ganin ya kamata na gaya miki dukkan labari na a zahiri, kuma ina baki haƙuri da na ɓoye miki a baya. Nan fa Ahmad ya kwashe dukkanin labarinsa tun daga dalilin fitowarsa daga gida doron ƙasa ta uku har ya zuwa sanda suka sadu da Zahara da kuma yadda ya ƙare a wannan waje. Sai dai kuma abu ɗaya duk da haka bai gaya mata tsakaninsu da masanin ƙasa ba dangane da sunansa na gaskiya. Ya kula sosai wajen labarinsa ta yadda shi dai bai ƙara ya yi ƙarya ba, yadda shi dai bai ƙara ya yi ƙaryar sunansa ba, amma kuma bai gaya mata sunansa Wilberforce ba. Kawai ya yi shiru ya bar wajen a haka. Ita ma kuma tunda ta fuskanci baya son magana sai kawai ta share. Wani abu da Ahmad ya kula da shi shine tun da farko da ya ambaci sunan Tarfil Factor fuskarta ta canza sosai. Sai dai tunda ba ta yi magana ba shi ma bai ce mata komai ba, kawai ya ci gaba da zayyana mata labarinsa. Bayan da ya gama sai ya yi shiru inda ya kalli gabansa daidai wajen wannan hijabi. Ya dubi Nusi da niyyar ya tambaye ta me ake buƙata mutum ya yi kafin a ce ya wuce wannan waje, amma kafin ya yi magana ya ji muryarta tana cewa Tarfil Factor, lallai kana da ƙarfin aniya, amma shin ka san me ka ɗauko kanka kuwa? Ta yi shiru game da ajiyar zuciya tana kallon Ahmad cikin mamaki. Can bayan daƙiƙu ta ƙara numfasawa ta ce, ba zan kashe maka gwiwa ba, amma abu ɗaya da ya kamata ka fara sani akan wannan al'amari shine babu wani mahaluki rayayye ko matacce tun daga kan doron ƙasa ta farko har ya zuwa doron ƙasa ta bakwai da ya kai mai wannan suna yawan masu son su cin masa. Wasu maƙiya, wasu masoya, babu wanda ya san daɗewar wannan suna a doron ƙasa, babu wanda ya san wane ne ko kuma ya yake. Kai hikayoyi da dama ma sun rawaito cewa daɗewar sunan tamkar daɗewar ƙasashen bakwai ne. An rawaito a matsalolin farkon lokaci cewa shi shi kaɗai ne mutumin da ma'abota Ururu suka taɓa saka kyauta a kansa ga duk wanda ya kamo ko kuma ya bayar da wani labari da ya kai aka kama shi. Kimanin shekaru 20 da suka wuce Dul Ururu ya saka hannu kan dokar kyauta a kansa. Ka yi sani cewa a halin yanzu za ka iya cewa duk duniya babu wani mahaluki kai tsaye ko kuma ba kai tsaye ba Yana sane ko kuma baya sane da baya neman wannan mutum mai suna Tariful Fakka. Da dama suna neman sa ne saboda kyautar da za a ba duk wanda ya kawo shi, ko kuma kawai ya ba da wani labari da ya taimaka aka cin masa. To, za ta iya yiwuwa wasu suna da tsohuwar ƙiyayya, wasu kuma akasin haka. Amma dai a zahirin gaskiya za ka iya cewa mutanen da suke neman da suka san Tariful Fakta ko kuma wani abu muhimmi a kansa ƙalilan ne, domin har sun fi adadin jaki mai ƙaho yawa. Shin yanzu ka fahimci wa kake nema? Ta rufe jawabinta da tambaya. To a wannan lokaci bayan ta gama duk wannan jawabi, Ahmad na tsaye yana kallonta, wanda a sannan ne ya ba ta amsa da bata taɓa tsammani ba, inda ya murmushi gami da cewa ba matsala, kawai yana nuna ina da buƙatar na fi ƙarfin duk ragowar masu neman nasa ko? Fuskarsa cike da murmushi ya ci gaba da cewa ta yaya ake wuce matakin wannan jarabawa? Ya tambaya yana nufar gurin wajen wannan hijabi cikin sauri da kwanciyar hankali, tamkar wanda zai shiga cikin ɗakinsa. Sai da kuma a wannan lokaci ne Nusi, wacce tun amsar da ya bata bakinta ke buɗe cikin mamaki, ta taso da sauri, inda ba tare da cewa komai ba ta riƙo hannunsa da sauri a daidai lokacin da yake ƙoƙarin miƙa hannu cikin wannan waje. Ta janyo shi da ƙarfin tsiya, inda har sai da ya yi taga-taga gami da yowa baya kamar zai faɗi. Tun kafin Ahmad ya gama nutsuwa ya fara magana cikin mamaki, a yaya? Nan take ta rufe shi da masifa. Ka sha giya ne? Hannunka yana taɓa wannan waje za ka ƙara shiga yanayin da ka shiga ɗazu. Dama gashi ba wai gama farfaɗowa kai ba. Kuma ni dai ba ni da wani abu da ya rage da zan iya ceto ka idan haka ta faru. Saboda haka ya kamata ka nutsu, mu zauna mu yi tunani akan mai ya kamata mu yi. Har a wannan lokaci da take magana, Ahmad idonsa na kafe akan wannan waje. Shi dai waje ne wanda babu wani ban tsoro, shi dai waje ne wanda babu wani abun ban tsoro a tattare da shi ko kaɗan. Kai hasali ma babu komai face kawai tamkar wani layi da aka raba tsandaurin ƙasar zuwa gida biyu. Ɗaya inda su Ahmad ke tsaye, ƙasar na da launi ruwan ƙasa kamar a ko'ina, sai kuma ɗan rairayi da ya rufe ta. Ɗaya kuma da ke gabansu shi ma fili ne kawai kamar na farko, sai dai kawai ƙasar wajen launinta na musamman ne, inda take da launin ja mai gauraye da shuɗi. Wannan kala ta ja da shuɗi ta ɗau haske sosai, inda har ƙyalle take tana zubar da haske, inda ya mai da iskar da ke yawo a saman wajen irin kala. A ƙa'ida duk wani tsarar Ahmad da ya kalli wannan waje ya kamata ya ji nauyi yana tashi a cikin zuciyarsa kamar yadda ita ma Nusi take ji. Amma abin da bata sani ba shine Ahmad baya jin komai ko kaɗan daga kallon wannan waje, kuma hasali ma shi har ga Allah ji yake yi a cikin ran nasa tamkar ɗakin nasa zai shiga. Bayan Ahmad ya gama kallon wannan waje bai bata amsar duk maganganun da ta masa ba, sai kawai ya dube ta gami da yi mata murmushi wanda ke ƙunshe da godiya na kula da take nuna masa. Amma gama murmushin ke da wuya shi kansa bai san mai yasa ba, kawai ya ji tsananin soyayyar ya tashi ya shiga wannan waje, tamkar wanda wani abu a cikin wajen yake kiransa. Ahmad ya ƙara juyawa ya kalle ta game da cewa bar na gwada sau ɗaya kurum, idan bai ba sai mu canza wata shawara. Ta yi niyya kuma har ta buɗe baki domin gaya masa wani abu, duk don ta gaya masa cewa ba zai yiwu ba. Amma ina, kafin ma ta yi wani abu tuni Ahmad ya ƙwace ya nufi wannan guri gadan-gadan tamkar wanda ake jansa. Nan take ta miƙe ta kuma bi shi, amma kafin ta cin masa tuni ya afka da ƙafafunsa biyu cikin wannan waje. Saboda saurin da Nusi ta taso da shi duk dan ta riƙo Ahmad cikin ƙoƙarinta na ta hana shi sanya ƙafa a cikin wannan waje, tana ganin ya riga ya faɗa sai ta ci birki da ƙarfin tsiya domin kada ita ma ta faɗa a yi biyu babu. Amma ina, dama a lokacin bai wuce saura kamu uku ba tsakaninsu da Ahmad. Saboda haka duk da cijewar da ta yi sai da ita ma ta afka, duk da cewar ba dukkan jikinta ba ne ya faɗa, amma ƙafarta ta dama tuni ta shiga wajen. Nan take ta rufe ido cikin takaici, babu abin da take tambayar kanta face mai yasa, mai yasa, duk akan wannan yaro da bai ma san bambancin fari da baƙi ba nake neman halaka kaina.
Wannan shine tunanin da yake ta juyawa a ranta a lokacin da ta gano cewa ta rasa komai da ta daɗe tana tanadi duk a cikin ƙanƙanin lokaci, sannan kuma ga rayuwarta nan ma tana kusanta halaka. Amma wani abin mamaki ga ita kanta, gashi dai lallai ya kamata ta yi baƙin ciki game da yadda abubuwa suka juya mata, kuma babu wanda ya kamata ta zarga face Ahmad. Amma ko kaɗan ba ta jin dana sani a cikin zuciyarta, hasali ma ji take tamkar ta yi wani babban abu mai matuƙar muhimmanci a gare ta, tamkar sauke wajibi daga cikin wajibai. Saboda irin wannan tunani da take, kawai sai ta rufe idanunta cikin ɗimuwa a wani yanayi na bankwana da duniya. Ƙafar ta da tana shiga ciki wata iska mai tsananin ƙarfin gaske ta finciko dukkan jikinta daga inda yake zuwa cikin wajen. Nan take ta buɗe ido sanda ta ji ta a sama tana lilo tana nufar ƙasa, ƙiris ta faɗo. Abu ne sananne cewa a cikin wajen da suke kira da hijabi tsananin hawa-hawa ne, kuma yana mafi ƙarfi akan ƙasar wajen. Saboda haka ta fara ƙoƙarin yin wata dabarar domin kada ta taɓa ƙasa. Amma ina, kafin ta yi wani abu tuni bai fi saura kamu biyu ba tsakaninsu da ƙasa. Idanunta a rufe tana jira ta fuskanci irin wannan uƙuba da ta riga ta sani a duk lokacin da ta yi arba da wannan guri. Kwatsam kawai sai ji ta yi komai ya tsaya cak a duniya, babu abin da ke motsi. Kai a yadda ta jima hatta zuciyarta sai da ta tsaya da bugawa na ɗan taƙi kafin ta ci gaba. Nan take ta buɗe ido gami da duba zuwa mahallinta domin ganin mai yake faruwa. Nan kuwa idanunta suka yi arba da Ahmad wanda ke riƙe da ita akan iska. Bata san lokacin da tsananin mamaki ya kama ta ba a sanda ta juya ta kuma tabbatar da cewa ƙafafun Ahmad ɗin a tsaye suke cak akan wannan waje, babu kuma ko alamar girgiza a tattare da shi. Kai hasali ma babu wani alamun yana kan wani waje na musamman ko kuma wani sharri. Ahmad ya yi murmushi mai ɗan ɗauke da yarinta ta daidai shekarunsa, inda bai ce komai ba bai kuma tsaya ba, nan take ci gaba da tafiya a wannan waje. Duk inda Ahmad ya taka sai ya ƙara yin tsananin ja sosai ta yadda har sai kore-koren da ke gauraye da launin jan ya ɓace ɓat, amma hakan ko kaɗan baya ko alamun cutar da shi, hasali ma tamkar sauri yake ƙara masa. Tuni mamakin da ya haɗiye Nusi ya rikiɗe ya koma firgici, inda idanunta suka fara karkarwa saboda tsananin firgici. Ba komai ba ne ya jawo haka ba illa abin da take tunani a cikin ranta, mai ke faruwa. Hatta sinadarin na girinkin cikin wannan waje ma baya masa komai, maimakon su rinƙa ture shi, shi kuma yana ƙoƙari a kansa su karɓe shi. Amma wannan yaro tamkar neman sa suke, tamkar su ne suke buƙatar sa, ba shi ba ne yake buƙatar su. Wai haƙiƙanin wane ne wannan yaro, kuma mai ke faruwa? Kuma dai na tabbatar ba mafarki nake ba. To abin da bata sani ba shine Ahmad yana shiga wannan waje ya ji wannan mutum mutumi da suka haɗu ido da shi a baya ya ƙara motsawa, inda wani abu ya faru cikin tsananin sauri wanda lallai Ahmad ɗin da ya ƙifta ido sau ɗaya kacal to da lallai ba zai ga me ya faru ba. Abin da ko ya faru shine Ahmad na sanya ƙafa cikin wannan waje ya ji tamkar ya faɗa cikin garwashi, tsananin raɗaɗi ya gauraye jikinsa ta yadda kafin ya yi wani abu tuni ƙafafunsa sun kasa ɗaukarsa kuma sun fara neman durƙushewa. To amma a wannan lokaci ne wannan mutum mutumi ya motsa cikin tsananin sauri ta yadda in ka ƙifta ido sau ɗaya kaɗai ba za ka lura da faruwar abin ba. Amma wannan motsawa da ya ita ce ta sa iskar da ke kewaye da shi ta motsa, inda wata ƴar ƙaramar guguwa ta kaɗa, inda kafin ka ce meye wannan tuni ta gauraye wajen. Ahmad ba zai taɓa iya bayanin mai ya faru ba ko kuma ta ya abin da ya faru ya faru, amma zai iya rantsewa cewa a cikin wannan iska da ta gifta wadda ta fita daga jikin wannan mutum mutumi akwai wani umarni, irin umarnin da babu wata halitta mai rai ko mara rai da ta isa ta raba shi da ta saɓa shi. Ahmad bai san haƙiƙanin me ke cikin wannan umarni ba, amma lallai zai iya rantsewa cewa an ba da wannan umarni, wanda kuma faruwa hakan ke da wuya ya ji duk abin da yake ji a jikinsa ya kau, babu ko alamun ciwo ko zafi. Kuma hakan na gama faruwa hankalinsa ya dawo jikinsa, inda ya ga Nusi tana ƙoƙarin faɗuwa, shi kuma ya sauri ya je ya tallafo ta.
Suna tafiya tana riƙe a hannunsa, inda shi kuma yake nufar ɗaya ɓangaren domin fita daga cikin wannan waje. Kuma ko da ya ga irin yanayin mamaki da firgici da ta shiga, sai kawai ya fara mata bayanin dukkanin abin da ya faru daga sanda ya taka ƙafarsa har ya zuwa wannan lokaci. To da dama dukkanin wajen da za su wuce ɗin, wanda ake kira da hijabin, bai fi taku 20 ba. Saboda haka a daidai kusan lokacin da suke niyyar ficewa ya hatta mazayyana mata abin da ya faru. Haka dai suka ƙarasa takunsu na 21, wanda ya ƙarasa fitar da su daga cikin wannan waje mai suna hijabi. Nan take ya ajiye ta gami da gyara musu waje domin su zauna. Ƙasar da ke bayan wajen tana da bambanci da wadda suka baro, ta yadda duk inda ka duba za ka ga alamun rayuwa kamar su tsirrai da namun daji, kuma gaba kaɗan gare su daji ne katafare. Nusi ta ɓoye mamakinta ta kuma haɗiye tambayoyinta game da Ahmad, domin a ɗan iya lokacin da suka yi da shi da kuma abubuwan da ya gaya mata, ta fahimci cewa lallai akwai abubuwa na ban al'ajabi a tattare da wannan yaro. Kuma babban abin mamakin shine shi kansa ga dukkan alamu ba shi da masaniya akan wannan abubuwa. Saboda haka ta ji a ranta ba ta son ta matsa masa da tambaya. Amma wani abu guda ɗaya wanda dole ne da ita su warware shine a wane matsayi suke a yanzu. Nan fa ta buɗe baki, fuskar ta cike da murmushi mai alamun godiya, ta ce, "Na gode Ahmad da ka wutar da ni wannan jarabawa, domin kuwa ban taɓa tsammanin wucewa da wuri haka ba. Amma wani hanzari ba gudu ba, na ji labarinka kuma na ji aniyarka ta neman Tariful Factor, sannan kuma na gaya maka kaɗan daga cikin irin hatsarin da wannan aniya taka take da shi. Amma daga alamun da ka nuna min daga baya, daga alamun da ka nuna min, na ga baka da niyyar janye wannan ra'ayi naka. To amma na ga lallai ba kai kama da wawa ba. Saboda haka na san daga ɗan abin da na gaya maka da kuma wanda ka sani ya ishe ka ka gane cewa a yadda kake ɗin nan babu abin da za ka iya. A taƙaice dai ina ganin ba ka da ƙarfin da za ka iya nemo shi a yanzu." Da ta zo nan a zancenta sai ta ɗan tsaya saboda ganin da ta yi ya ɗago kai yana kallon ta. Duk da ba ta yi mamaki ba sosai kuma ba ta daɗe ba ta ci gaba da bayani. Amma abin da ba ta sani ba shine dalilin da ya sa ya ɗago kai ta taɓa daidai inda yake masa ƙaiƙayi. Kamar yadda ka ji a labarina, ina daga cikin manyan ɗalibai a mazhaban Micronomada. Saboda haka idan kana so zan iya zuwa da kai na samar maka wajen fara horo. To da yake faɗuwa ta zo daidai da zama, Ahmad bai tsaya ɓata lokaci ba ya amince da wannan shawara tata, inda suka zauna a wannan waje tsawon kwanaki 3 suna hutawa. Suka kafa ɗan ƙaramin tanti inda suka zauna a ciki, duk da cewa bata kula shi sosai, amma hakan bai sa ya rage mata labarai ba wanda mafiya yawansu na doron ƙasa ta uku ne, da kuma yi mata tambayoyi akan yaya ƙasar Micronomada take kuma yaya horonsu yake. A rana ta uku suka ɗaura siddi akan wata alfadara da suka kamo a ranar farko, kuma suka nufi gabas ta cikin wannan daji da ke gabansu. Duk da cewa sun ɗauki sama da sati ɗaya suna tafiya a cikin wannan daji, amma babu wani abu muhimmi da ya faru a yayin tafiyarsu. A kwana na tara suka iso wani ɗan ƙaramin ƙauye mai yawan bukkoki, duk da akwai ƙofar gari amma babu wani caje da ake kafin shiga wannan ƙauye, kuma babu wata doka ta musamman. Saboda haka ba su sha wahala ba suka shiga. Kuma kai tsaye Nusi ta ja su wani ɗan waje da aka gina da rumbu. Daga saman ƙofar shiga an rubuta wajen shan furen matafiya. Har sun kusa zuwa sai ta buɗe baki ta ce, shekaru 3 da suka wuce kafin na fara wannan jarabawa a nan na sha fura da zan wuce. Mu sha fura a nan kafin mu nemi wajen kwana a wannan gari saboda daidai sanda ta zo nan a zancenta tana gab da shiga ƙofar wannan waje, amma sai ta tsaya cak ta kuma yi sauri ta juya. Ba komai ba ne ya jawo haka ba face Ahmad wanda ya tsaya cak fuskarsa a kafe akan bangon wannan wuri na ɓangaren kudu. Kana ganin sa kasan a cikin firgici yake, Jikinsa kaf karkarwa yake, amma kuma wani babban abin mamaki shine idanunsa a rufe suke ruf, kuma ƙarara ƙoƙari yake ta ya buɗe su har da hannayensa biyu, amma ya kasa. Ba ta ɓata lokaci ba ko kaɗan ta juyo ta kuma nufo shi da sauri, sannan kuma a lokaci guda idanunta suka bi daidai fuskar ta Ahmad, daidai fuskar ta Ahmad take a jikin bangon. Ba komai ta gani ba illa takarda da kusan kowa a wannan doron ƙasa ta huɗu ya sani, wadda kuwa ita ce takardar da Sarki Dul Ururu ya saka hannu a kai, wadda ita ce ke ƙunshe da kyaututtukan da za a ba wa duk wanda ya kawo ko kuma ya ba da wani bayani da ya taimaka akan kamo Terrible Factor. Sannan kuma da wasu hanyoyi da za a iya gane shi, sai kuma sa hannun sarki bisa doron ƙasa ta biyu, wato Sarki Dul Ururu, wanda ke jaddada ingancin wannan takarda. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan karatu na yau, wato karatu na 10 a jerin karatuttukan littafin Magajin Wilberforce. Sai idan Allah ya kai mu karatu na gaba, inda za ku ji me yasa idanun Ahmad suka rufe bayan kallon wannan takarda da ya mai ɗauke da sa hannun Sarki Dul Ururu. Idan mai karatu bai manta ba, Sarki Dul Ururu ba kowa bane illa sarki bisa doron ƙasa ta farko, kuma shi ne sarkin da tun a gabatar wannan littafi muka ji sunansa. To za mu ji mai Ahmad ya gani akan wannan takarda har ya sa ya kasa tafiya kuma idanunsa suka rufe. Ku biyo mu a karatu na gaba wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Ku dai kawai ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku daga zaran mun saki shirye-shiryenmu. Bissalam.